Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar ka kashi na 57. Babu wanda ya taɓa zuwa, ban jin akwai kuwa wanda zai je. Ke dai tunda yaranki ne, in kika samu damar zuwa Najeriya, kin ga sai ki je ki dubo su. Bulama sai ya ga lalacewar da kika yi, kin ga sai ya yi miki dariya. Ya nasu ta yi miki Allah shi ƙara. Zubaina, wallahi ba dan likita ya ce a lallaɓa ki kin kamu da hawan jini ba, kuma ciwon damuwa zai iya kama ki a koda yaushe ba. Wallahi da kin ci ubanki da duk maganganun nan. Ke ni fa wallahi ko mutuwa zaki yi in baki bi ni mun tafi Najeriya ba, kin rabu da kaddararren mutumin nan ba. To Zubaina, sai dai fa in kika mutu a binne gawarki a Ghana. Kila ƙasar ki ce take nan. Ke kin ga inda kika koma kuwa kamar wata dodanniya, ko sha'awar rayuwa ba kya yi da ƙuruciyarki da kyanki da kuma lokaci, amma sakarci kina son bari ya dakusar miki da hasken tauraruwarki. Alhaji Litin da ya sake ki, kina haɗa idda, ƙila wani hamshakin ɗan kasuwan ya zo ya yi wuf da ke, mu ma mu dangwala arziki daga gare ki. Murmushin takaici kawai na yi, waɗannan tunane-tunanen na mama shi ya ja mu zuwa ga wannan rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Allah ya kiyashe ni taɓewa. Ban ce mata komai ba har muka shiga cikin gida. Mama tana sababi, dan ko da Nabila ta zo da saurinta za ta karɓi kayayyakin hannun mama, cewa ta yi, "'Yar nan bashi kin ji da lafiya ta ras, bana buƙatar taimakon kowa a cikin wannan jarababben gida mai cike da jarabar rayuwa." Ta ja hannuna muka kulle ɗaki. Kwanciya na yi ina lumshe idanu. Mama kuma ta kunce goyon tagwaye a bayanta. Za ta fita kenan Hajiya Kubura ta shigo da sallamarta. Ni na amsa mata. Mama kamewa ta yi a jikin bango tana jiran kiris. Mama, a yi haƙuri ba mu samu zuwa dubiyar Zubaina ba. Wallahi mai gidan ne ya hana mu zuwa, don ya ce ba a nemi izinin shi ba ba a fita da Zubaina ba. Amma mun so zuwa. Yanzu dama Rashida take shirin kai mu abinci. Umma yan biyu, ya ƙarfin jikin? Da sauƙi Hajiya, na gode. Nabila ce ta shigo da kwanon abinci da kofin ruwa ta ajiye a gefen gado. Umma yan biyu, ya ƙarfin jikin? Kin ga ba mu samu zuwa ba ko? Buyakin da Alhaji ya a tsakar gidan nan ranar da kuka tafi ai ba ta wasa ba ce. Shi ya hana mu zuwa ma. Mama, ayi haƙuri. Ni dai a ido ido nake kallon mama. Tsoro na Allah, tsoro na kar ta tsinke ni a gaban kishiyoyi. Sai cewa ta yi, Allah ya kyauta. Ai ko ina ji ina gani ba zan bar 'yata a cikin haɗari ba da har sai na tsaya wani neman izinin shi ni da ɗiyata ba. An bayan Allah za ta samu ruwan wankanta da na yaranta ne ko shi ma ruwan ya hana? Ban ji daɗin kalaman mama ba, amma su kansu sun fahimci a halin da mama take na fushi. Hajiya Kubra ta ce za ta samu. Akwai katuwar tukunya a wuta. Zubaina, ki shirya za a kai miki ruwa. Nabila za ta kawo ruwan wankan yan biyu. Fita suka yi tare. Haba mama, dan Allah kin ci ubanki Zubaina, in biki bi ni a sannu ba sai in ɗaga miki nono, kin ga sai ki ƙara miƙe ƙafarki a duniya. Ni zaki ma ƙorafi dan na caccaki kishiyoyinki? Au yanzu kenan har kishiyoyi kin ɗauke su ababen shawara ko kuma ababen yarda kenan. Tana cikin sababi Nabila ta shigo da ƙaramin bokitin ƙarfe da ruwan zafi rabi har da sabulun salanta da take ma jariri wanka da shi. Kawo ɗaya in so mai yi mata, cewar Nabila. Mama ta yi taraf ta ce, mun gode, jiki abinki. Nabila ba ta tanka ba ta fita abinta. Haka kawai aje a kashe su a banza, kishiyoyi da muguntar tsiya. Yau ni na ga tsiya da wasali ƙasa. A bokitin zan yi wa yaran wanka Zubaina. Ni dai tsaba haushi ban ko kalle ta ba. Na yafa fallen zani na fita ɗakin ina bin bango. Da zagi ta bi ni, sai da na sake surka ruwan wankan dan likita ya yi min gargaɗi kan ruwan zafi. Na ji dama dama sosai da na yi wankan. Ƙunzugu na yi da ɗan ƙyallen atamfa na yafa zani na fito na shiga ɗakin na tarar mama na gasa ma 'yan biyu cibi har ta kunna turaren wuta a ɗakin. Ina zama wayata ta shiga ruri. Mama ta ja wayar ta ce, Rakiya ce ko lafiya? Wayar ta ɗaga ta sa a handsfree ta ci gaba da gashin cibi. Rakiya, kin dawo ne daga tafiyar? Mama Rakiya ta ce, na dawo babu shiri, Musa ne ya kira ni jiya. Wai mijin Asiya ya dawo da ita gida, jikin nasa ya tsananta ainun. To shine na dawo ba shiri. Yaya jikin babu daɗi, ga wuyanta yayi wani irin mugun kumburi. Ni fa ina ganin ko garin biye-biyen ƙauyukan bin bokaye ne ta yi gamo da jinnu. Dan ciwon ya fi kama da hakan. Sumbatu iri-iri yaya ba ma wannan ba. Mijin yarinyar nan fitin da ya zo ya ajiye ta wallahi bai sake kiran waya ba. Daga cikin dangin shi babu wanda ya kira mu, kuma bai ba da ko sisi ba. Akwai matsala. Daga ni har mama dukan mun shiga damuwa ainin. Hankali na ba ƙaramin mugun tashi yayi ba. Mama ta ce, Rakiya, ni na ma rasa me zan ce, na shiga uku na, asiri na yana dab da tonuwa. Ko aikin da muka yi akan Alhaji ya samu tangarɗa ne. ‘Yata kuwa wallahi duk wanda ya taɓa min ita da asiri ya tono tsuliyar dodo. Gobe zan komo hanya, yanzu kuna ina? Yaya, muna gidanki. Ina wani tunani ko dai abokiyar zamanta ce ta yi mata wani agumin. Ke kin ga yadda Asiya ta canja lokaci guda kuwa? Sai dai kin zo yaya. Zubaina mai ta samu? Sai da mama ta taɓe baki ta ce, ‘'yan mata.
'Yan biyu mata, yanzu muka dawo asibiti, hawan jini ne ya kama ta sakamakon ubar azabar da take ciki. Rakiya, komai ya kwaɓe mana, ita fa kanta Nafisa a cikin 'yan matsaloli take, yarinyar nan ko bacci ba ta iya yi. Rakiya, sai dai na dawo kawai. Idan mama ta kashe wayarta ta rushe da wani kukan baƙin ciki. Ni ma kukan nake yi, dama na san tunda dai su mama suka ƙi tuba ƙarshen ba zai yi kyau ba. A duk bawan da ya fito na fito da ƙudurar Ubangiji, to ƙarshen shi taɓewa ce tare da shiga fitintunu iri-iri. Ina nema ma dangi na sassauci. Muna cikin wannan hali Alhaji Liti ya shigo cikin ɗakin, ran shi a taurare, gabana yanke ya zube. Mama ya tsallake ya matso bakin gadon ya ƙura ma yaran idanu. Ni ma na dube ni da kyau ya ce, yanzu ba an jima ba ki same ni a sama, ki kwaso yaran naki ki zo da su. A rarrace na ce masa ina jiri da yawa, ban ji zan iya hawa sama ba, ga mama Alhaji ku gaisa. Sai cewa ya wai Jummai, dole sai na gaisa da uwarki don ta zo wajenki? Wancan zuwan na yi mata gargaɗi akan yi min kutse cikin lamarina bata ji ba. Ni da mama baki muka sake muna kallon shi. Tsallake mama har yana take mata yatsun kafa. Jummai, daga yau sai yau kar ki kuma zuwar min gida, yarki nake aure ba ku kuke aure na kamar yadda kuka saba ba. To Alhaji da kuka tafke shi da asiri yanzu kanshi ya fito a tukunya. In kin koma Najeriya kya ji mummunan labari. Ita kanta yarki alhakin mijinta na baya da iyayen shi ke bibiyar ta. A hakan ma nata yayi kyau, bari mu jira naki. Kila kafin ki mutu haushin kare zaki soma. Alhaji Liti, kar ka kuma kallon mahaifiyata ka dinga faɗa mata kaifafan maganganu irin wannan. Ban san sanda na miƙe tsaye ba cikin ɗaga murya da dakiya nake magana da shi. Mari ya gaura min, ya kai hannu zai ƙara min, mama ta shiga tsakani, marin akan kumatun ta ya sauka tau. Alhaji Liti ya riƙa ƙafa ya tunkuɗo mama ta faɗo jikina. Duk muka zube a ƙasa muna kukan baƙin ciki. Ƴan iska, wallahi ni ba ƙaramin aiki na ba ne in muku fitsari a kaba. Ni babu wata tsohuwar ƴar iskar da ta isa juya ni. Na fi ku bin bokaye, mahaifina tsohon ɗan tsubbu ne, kuma wallahi gobe gobe ki tattara ki bar min gidana. Kar ki kuma zuwar min, ke ba ke ma kaɗai ba har waɗannan karuwan ƙannan nata kar su sake su tako inda muke. Ke kuma ki taso don ubanki ki kawo min yara in yi musu huɗuba. Wani gigirtaccen kuka na kuma saki mai ƙarfin sauti. Na yi imani duk wanda ke tsakar gida ka iya jiyo kuka na. Wani irin duhu ne yake mamaye min idanuna, kaina ya sake tsananta ciwo ainun. Addu'a dukkan wacce ta zo bakina cafkarta nake yi. Bin bokaye masifa ne, da ba dan na ƙi bin Allah a baya ba da yanzu ina rayuwa ta daidai da ta mutane. Wannan bala'i da mai yayi kama a ce mijinka ya mari mahaifiyarka ya sa ƙafa ya shure ta ya zage ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min agaji. Haka na sa Bulama ya ta wulaƙanta iyayen shi. In ya ga wayar su sai yayi tsaki ya dube ni ya ce su Bakura sun fiye naci. Kamar ni kaɗai ne ɗa a cikin gida. Ni kuwa a lokacin ji nake yi kamar an yi min bishara da gidan aljanna dan tsantsar daɗi. Ina zaugi ne daga ni har mama, inda Alhaji Liti ya ture mu. Kawai sai muka gan shi a mugun fusace, hannun shi riƙe da igiyar wuta. Ihu muka shiga yi ni da mama. Alhaji Liti ya shiga zane ni ciki da waje. Ina mama ta miƙo hannu dan ta tare ni, haka zai zuga mata bulalan nan. Da mama ta ga dai da gaske kashe ni zai yi, gadangadan ta nufo shi ta cakume shi. Cizo ta gasha mishi a kumatun shi, zafin cizon ne yasa ya faɗar da mama a ƙasa ya taka mata ƙafarta. Idanuna ne suka rufe rubru, dukansu na daina ganin su ma. Sai ihun ta kawai nake ji. Sai farkawa na yi na Hajiya Kubra a kaina, mama kuma ban ganta a ɗakin ba. Hajiya Kubra, ina mahaifiyata take? Ba dai tafiya ta yi ba ko? Bata tafi ba Zubaina. Nabila da Rashida sun raka ta gidan ɗori kamar ta samu tsagewar ƙashi ne a ƙafa. Abin da nake so da ke shine mu je in raka ki ɗakin Alhaji, yana sama yana jiran ki. Sannan zan faɗa miki in kina son kanki da arziki kar ki sake tanka ma Alhaji, balle har ya miki irin wannan dukan. Kaina na sauke, hawaye na shitata a kunci na. Da taimakon Hajiya Kubra da taimakon Nasiba diyar wajenta muka isa ɓangaren Alhaji. Na ci sa'a yana falon ƙasa, yaran Hajiya Kubra ta bashi sa hannu ya karɓe su. Rannan nashi a murtuke, ni dai ina ƙasa na kame da haushi, kallon shi ma bazan iya ba. Kallon shi ma bazan iya ba. Ina ji yana mismis da baki yana ma yaran addu'a. Sai ya miƙa ma Hajiya Kubra da Zainab yaran. Na musu suna Fatima da Aisha. Wannan ita ce Fatima, wannan Aisha. Ai musu inkiya da Hassana da Usaina. Sannan na gode ina zama da ku a cikin gidan nan. Dan na ga raini da rashin da'a ya soma damun ku. Ina son zan yi matufkar hanci. Ke kuma ki ƙara jaddada ma uwarki. Gobe ta tattare ta bar min gidana. Duk ranar da na sake ganin ta a gidan nan sai na zauna a ruwan cikinta na yi mata fitsari. ‘Yar iska maras tarbiyya wacce bata gaji tarbiyya ba, masu abin faɗi. To Alhaji da ‘yar uwarki ta bainaye shi da asiri, asirin ku ya tonu. Ya sake ta saki uku ya huta. Ga lalura da ta kamu da shi. Wallahi ba ku ga komai ba ma. Ni kaina da ɓarnar da za ku yi min sai ta fi ta Alhaji. Tunda na fi shi kumbar susa. Ke da kwanciyar hankali har abada. Aure na da ke babu saki, babu yaji. Na zame miki duwawu, dole ki zauna da ni. Ku fice min da gani. Da taimakon Hajiya Kubura muka bar sashen Alhaji Liti. A tsakar gida muka tarar da Zara tana hararwa. Tunda na haihu Zara ko barka bata leƙo ta yi min ba. Yanzu ma tana gani na ta saka dariya. Ayye, an dai yi abin kunya. Faɗa da mijin ya har da cizo. Ƙila dangin mayu ne ku wa ma ya sani. Damuwar da ke damuna ta fi ƙarfin tsaya tanka ma Zara. Jikina har rawa yake yi. Maganganun Alhaji Liti akan saki ukun da mijin Asiya yi mata ya gigita ni. Na shiga tambayar kaina, to ya ma aka yi Alhaji ya san asiri aka yi mishi? Ina zama a bakin gado mama suka dawo ita da su Rashida. Kafar ta yi sumtum, gefen idanuwanta ya tara jini, ga ciwo a bakinta. Ajiyar zuciya kawai na sauke, na dinga bin kowa da idanu, kaina kuwa riƙewa yayi gam. Jiri ne ya kwashe ni na faɗa gadalo. Dole haka mama ta sa aka kwashe ni zuwa asibiti. Gado suka bani dole saboda jini na ya hau sosai. Washe gari mama ta kama hanyar Najeriya, ko sallama da juna bamu samu damar yi ba. Rashida ke zaune da ni a asibiti. Kaduna. Misalin ƙarfe 6 yamma mama ta sauka a tashar mota daga Kano zuwa Kaduna. Dan jirginta na Kano ne. Da sallama ta shiga ɗakin ta iske Rakiya da Naja'atu diyarta. Asiya kuwa tana kwance a ƙaramin gado kamar babu rai a jikinta. Wuyanta ya kumbura yayi sumtun da shi him. Rakiya, haka jikin na Asiya yayi tsananta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kuwa ya dawo. Alhaji kuwa ya dawo ko tun da ya zo ya ajiye min ita bai waiwayo ba. Rakiya ta ce, yaya haɗarin mota kika yi ne? Naga kin yaya haɗarin mota kika yi ne? Naga kin shigo har da sanda, ga fuskar ki duk ciwo. Zama mama ta yi ta ce, ke dai Rakiya bari, mijin Zubaina ne ya haɗa ni da ita yayi ta jibgar mu. Kin ga ƙafata targaɗe da tsagewar ƙashi na samu. Ita kanta fa Zubaina ciwo take yi mai tsananin gaske, amma wallahi ya ƙi ya bar ni in zauna da ita. Tana asibiti babu mai kulawa da ita sai kishiyoyi. Ni rayuwar ma ta fice min akai. Salati Rakiya ta shiga rafkawa ita da Naja'atu. Yaya duka fa, yau ni na ji tsiya da wasali ƙasa, amma wannan miji na Zubaina akwai tambaɗaɗɗe. Ki duba yadda Bulama yake haba-haba da mu in mun je gidansu, ya haɗo mu da 19 na arziki, ya ɗauko mota ya kama har gida, abinci da azumi mu ma sai dai mu taimaka wa maƙota. Sallar layya fa ki duba, yaya har ni yake yi ma layya, ga atamfar sallah da takalmi da yake aiko Zubaina da shi. O duniya kenan, ni na ɗauka yanzu ne Zubaina za ta huta, ashe kallon kitse muka yi marogo. Mama ta share hawayenta da yake zuba ta ce, ke dai bari, tuna min wannan yaro Bulama. Rakiya ta ce, kin ga Naja'atu ma uwar miji ta hana ta zaman aure fur, ta sa mijin ya koro ta gida, amma ai bai bata takarda ba. Yaya Alhaji fa ya saki Asiya saki uku. Yaya da ya zo ma ƙin shigowa yayi wallahi. Kishiyar ta ya turo uwar gidan shi kenan da takardar ta shigo ta kawo tana wani taƙama. Ni ba ma wannan ba, gidajen da yarinyar nan ta giggina aka zuba ya duk ya ƙwace gidajen. Sannan ya ce duk wanda ya taka gidan shi da sunan kwasar kaya ko ganin yara to kotu ce za ta raba shi. Shi yasa nake zargin kishiyarta ce ta dafka mata wani asirin. Mama kuka wiwi ta fashe da shi har tana birgima. Sai faɗi take ta shiga uku ta lalace, asirinta ya tono. Yaya ba fa kuka ba ne mafita, yanzu meye abin yi? Wajen wanne mai magani za mu kai yarinyar nan? Mama ta miƙe da ƙyar da ƴar sandarta a hannunta ta ce, Rakiya mu soma zuwa gidan Malam Babba. Naja'atu ki fita ki taro mana ɗan sahu tunda gidan ba wani nisa. Naja'atu ta fita ta dawo da mai ɗan sahu, ita da Mama Rakiya suka kinkimi Asiya zuwa ɗan sahun. Mama ta rufe ɓarinta ta biyo su. A bakin ƙofar gida Malam Babba suka tsaya, sun kuwa ci sa'a yana ciki dan sun hango layin mata. Mai ɗan sahun suka sallama aka sake tarairayo Asiya zuwa rauren gidan Malam Babba. A benci suka zauna suna riƙe da Asiya. Suna riƙe da Asiya. Mama da Mama Rakiya kowacce ta yi jigum, abin duniya ya ishi waɗannan bayin Allah. Mama ta daga wayarta ta kira Musa, "Hello Musa, ka zo nan gidan Malam Babba ka same ni, mun kawo Asiya ne." Musa ya amsa mata da cewa shi baya magarin, ya je wata yarinya a Jigawa. Da tsaki mama ta datse wayarta tana tsine ma Musa. Mama Rakiya dai bata ce komai ba, tana riƙe da Asiya. Sannu kan hankali har layi ya zo ya iske su, haka suka kuma tattagar Asiya zuwa cikin ɗakin Malam Babba. A gefen wata tabarma ya nuna musu ya ce ta shimfiɗe Asiya. Umarni suka bi suka shimfiɗe ta.
Jummai, lafiya? Wannan ba Hajiya Asiya ba ce? Mama ta share zufa ta ce, ita ce. Ka ganta ne, kishiya ta sabauta min ita. Miji ya sake ta. Duk wasu kadarorin da ta tatsa a jikin shi komai ya ƙwace. Malam, kai min rai. Miƙewa malam babba ya tsuguna a gefen Asiya, ya kama kanta yana dubawa. Ya daɗe yana nazari kafin ya ɗago da kanshi ya ce, Jummai, an fa yanka ta tashi. An samu gagarumin matsala dangane da aikin da na yi ma Hajiya Asiya. Dan kin ga wannan ciwon nata, ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya aka turo mata. Da yanzu kishiyar ta ce a cikin wannan lalurar. Mama ta sa hannu aka ta ce, shikenan Jummai, ƙaryarki ta ƙare, alƙadarin ki ya ƙarye Jummai. Malam, to yanzu menene abin yi? Sannan wace ce ta yi mata irin wannan mummunan aikin? Ƙasar da yake duba da ita iso mazanawa. Ya jima yana zanawa yana gogewa, daga bisani ya ce, ƙasa bata nuna mana wanda ya ƙaiƙayi koma kan masheƙiyar ba. Babban matsalar shine maganin makarin shi ne babu Jummai. Yarinyar nan kuma yadda ita gida mutuwa za ta yi. Aljanu sun fi dubu a jikinta. Jummai, ku tashi ku tafi. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Dama ƙarshen masu bin bokaye ba ƙarshe ba ne mai kyau. Komai daren daɗewa wata rana za su zama ababen tausayi. Nan su mama suka ɗauki Asiya suka nufi gida. Washe gari suka kuma zazzagaye bokaye da 'yan bori da suka sani. Duk abin da suka je cinye musu kuɗi kawai ake yi a banza, amma babu wani canji. Wuyan Asiya sai kumbura ya sake yi. Mama ba ta da zaɓi, dole ta je gidan Kawu Tanko ta zayyana mishi halin da Asiya take ciki da kuma wulaƙancin da Nafisa take fuskanta a wajen mijinta da ma dangin shi, da irin yadda suka kwashe da mijin Zubaina. Tana yi tana kuka. Shiru Kawu Tanko yana nazari tare da jinjina ƙudurar Allah da yadda yake kama mai laifi, duk abin da ya shuka ya girbe abin shi. Ya ji daɗin faruwar hakan ba don baya son su Asiya ba, sai don ya zame musu izina da masu karatu baki ɗaya. Kwatance wani ƙauye ya musu a Bauchi, ya ce su tafi can ko Allah zai sa a dace. Sai dai fa babu kuɗi a hannayensu. Haka dole su Sagiru suka sa gidan gadon su a kasuwa suka siyar. Aka tarkaɗa kuɗin. Mama da Nafisa da Gwaggo Safiya ne aka shirya tafiyar da su. Ita kanta Nafisa a cikin tsangwama da hantara take a wajen mijinta. Ya ɗauke mata wuta, ba ta jin daɗin zaman da shi sam. Ta yi baƙi ta yi muni, duk 'yan kadarorinta sun salwanta a hanyar bin malaman tsubbu da bokaye. Da komai nata ya ƙare ne. Ta yi haƙuri ta zuba masarautar Allah idanu. Zanin ɗaura wannan ba ta da na kirki. Ga ciki na biyu a jikinta. Halin da mama ta bata labarin Zubaina tana ciki, da halin da ta ga Asiya a ciki, da irin yadda mama kafar take mata mugun ciwo, shi yasa ta sadu da ta bi Allah, ta bi koyarwar ma'aiki ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama. Kowannen malamin da za su je wajen shi malami ne na gaske, ba mushriki ba. Zubaina kuma suna waya da ita, babu laifi. Kwanan ta 3 a asibiti aka sallame su suka koma gida. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.